Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rashin Sa'a. Na marubuciya Asma Baffa wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Amina da Nusaiba da ƙyar suke iya ɗaga ƙafa ganin irin rantsatsen gidan da Husna za ta yi rayuwa. Gida ne ko a ƙasar waje samunsa zai wahala. Ɓangare huɗu ne a gidan, kowane part sama da ƙasa. Part ɗin Farhan ya fi na kowa tsaruwa, komai fari ne da dark brown. Yana sheƙi da ɗaukan ido. Tunda bikin ya kusa aka canza tsarin gidan. Part ɗin Umma kuma milk ne and golden color. Sai na baƙi da kuma na ma'aikata. Ɓangaren mata 'yan aiki daban da na maza ma. Side ɗin garden daban ƙaton gaske, ba abin da babu a ciki, har ɓangaren tsuntsaye kala-kala. Swimming pool guda biyu ne, ɗaya part ɗin Farhan, ɗaya kuma a garden. Sai parking space, ga motoci nan maka-maka masu tsadar gaske. Sai ka gaji da kallon motoci ka rasa wacce tafi wata ma. Gidan ɗauke yake da fulawowi ko'ina, ga wani uban round about a tsakiyar gidan. An yi masa wani irin kwalliya da wasu irin fitilu masu kyau. Duk inda kake zaton gidan, to wannan gidan ya wuce tunani, ko gidan shugaban ƙasa sai haka. Amina sai raɗa take wa Nusaiba a kunne, shikenan ita Allah ya bata. Kin ga yarinya muna raina ta? Maza mu ɗauki hotuna saboda mu nuna mama da Baffa su sha kallon duniya. Nusaiba ta ce Allah ya sa dai Baffa su takura Husna ta samo mana dukiya, mu ma mu yi kuɗinmu. Ya kika gani, ina ma mu ne da wannan arzikin. Amma na san Husna yafen da za ta fara ginawa. Jarababbiya. Ai wallahi sai na zuga Baffa ya ɓullo mata ta bayan fage, cewar Amina. Amarya Husna zaune a gaban Umma a ƙasa kanta lulluɓe. Umma baki har kunna aka yi addu'o'i, sannan ita ma Umma da kanta ta yi wa amarya nasiha. Umma ta ce ai ga part ɗin amarya can daban, amma ba za ta koma can ba sai komai ya lafa. An gama sallamar baƙin nesa sai na kai ta da kaina ɓangaren mijinta. Umma sai godiya take wasu Yafendo. Kayan Husna kuwa dama Umma ta ce kar su ɗauko ko tsinke, ta yi mata kayan lefe. Su Yafendo sun ji daɗin yadda Umma take kulawa da su kamar za ta goya su. Abinci na alfarma ba yankewa. Har part ɗin Farhan ta nuna musu ko'ina, har ɗakinsa, ta ce shi ne part ɗin amarya. Amina da Nusaiba baki suka saki ga lala. Sai da suka huta bayan sallar isha, Husna daga ita sai Nusaiba da Amina a ɗaki ɗaya suke zaune. Sun yi wanka suna hutawa. Husna ma ita ma ta yi wankan. Umma ta ba ta doguwar riga mara nauyi pink sabuwa dar ta bacci ta saka suka kwanta. Amina da Nusaiba ne kaɗai suke hira. Husna ba ta cewa komai, ta kwanta kawai ta yi shiru. Tana tunanin yadda za su zauna da Farhan. Umma ce ta sallama. "Ku fito Amina, ga ango za ku gaisa." Amina da Nusaiba da sauri suka ɗaura hijab saman kayan baccinsu suka fito. Umma ta kalli Husna ta ce ke ba za ki gaisa da shi ba? Husna kunya ta sa da sauri ta danne fuskarta da fulo. Ta ce ni dai a'a. Dariya Umma ce tana jin daɗi da halin Husna. Ficewa ta ta barta. Amina kuwa falon Umma suka shiga suka iske Farhan zaune yana ta karanta magazin. Ya harɗe ƙafa ɗaya kan ɗaya, ga lemo yana korawa. Sanye yake da wani yadi mai tsadar gaske kofi kala. Ɗinkin zamani ne. Ya yi kyau yana ta zuba uban ƙamshi, sumar nan ta ci kuɗi sai sheƙi da walwali take yi. Suna shigowa ya ajiye jarida a gefe da fara'a sosai ya ce anti ina yini? Amina a dole ita anti ta ce lafiya alhamdulillah ƙanina, ya gajiyar taro? Farhan ya ce alhamdulillah. Nusaiba ma ta gaida shi, ya kalle ta ƙwarai amaryarsa ta fi su kyau nesa ba kusa ba. Ko ƙafarta ma ba su kama ba, cewar Farhan a ransa. A fili ya ce sista ya gajiya, amma ke zama za ki yi a nan sai next year ko? Dariya suka yi gaba ɗaya har Farhan ya yi shi ma ya yi kaɗan. Sun yi mamaki matuƙa, dama yana magana haka har da fara'a da dariya. Ashe dai yana da ɗan kirki. Haka suke ta faɗa a ransu. Nusaiba ta ce baka ce ina amarya ba. Farhan ya basar kawai ya ce ai na san inda awata take. Amina sai murna take yi da alama yana son Husna. Lalle da wuri za su samu kuɗi. Sun daɗe kaɗan suna hira sama-sama sannan suka yi masa sallama tare da komawa ɗakinsu.
Sai murna suke yi, su ma sun kusa zama masu kuɗi. Husna tana jin suna hirarsu bata kula su ba. Farhan kuwa Umma ya kira a waya ta raka shi masaukin Yafenda da su Inna dan ya je ya gaishe su. Ya je har can ya durƙusa ya gaida su da mutuntawa. Yafenda ta fi kowa murna Husnanta ta yi dace. Yafenda tana ta sheƙa Farhana addu'a tare da Husna. Tana Allah ya muku albarka, ya albarkaci zamanku. Allah ya ƙara buɗawa. Ya kare ku daga sharrin shaiɗan. Haka dai Yafenda ta yi ta zubo musu addu'a, Farhan kamar gaske yana ta amsa da amin. Inna ma tana amin har ta gama, sannan ya musu sallama ya tafi ɓangaren ummansa. Tana ta murna bai watsa mata ƙasa a ido ba. Ko da ya koma fat ɗinsa, tsaki ya ja ya ce duk an takura min akan wannan yarinyar. Washe gari da wuri Yafenda ta dame su a zo a tafi. Nusaiba da Amina su ba haka suka so ba, sun fi so sai yamma saboda su ƙara kallon duniyar gidan. Amma Yafenda da Inna sun ce a tafi gida. Ga bakin Umma ma duk sun tafi, ba kowa wanda ya rage a gidan, su kaɗai ne. Haka suka fito suka ƙara shiga jirgi albarkacin Husna. Tunda Husna ta za su tafi ta fara kuka. Yafenda sun yi lallashin amma ta ƙi haƙura. Wayo Inna ta haɗa mata ta ce ke banza ce, kalli fa gidan har da su lilo. Ga wajen wanka har da tsuntsaye. Kuma ni ba tafiya zan yi ba, ina nan a Abuja gidan ɗana. Kullum zan zo na duba ki. Sai lokacin Husna ta daina kuka ta haƙura ta ce to na yarda ku tafi. Amma kullum idan baki zo ba Inna sai na zo wajen ki. Dariya suka yi kawai saboda sun san wayo aka yi wa Husna. 19 ta arziki Umma ta haɗa musu, ga kuɗaɗe masu yawa Farhan ya ba kowacce. Sannan ya zo suka yi sallama ya sa aka kai su airport. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa gida lafiya, Umma ta yi godiya ga Allah. Husna kuwa tunda suka tafi take kuka. Dama da ƙyar aka lallashe ta. ‘Yan aiki ne suke ta gyara gidan, kafin ka ce meye gida ya dawo tsaf, sai ƙamshi yake yi da ɗaukan ido. Umma bayan ta yi wanka ta shirya cikin Arabian gown black and golden. Ɗakin Husna ta shiga ta iske ta ta ƙudundune cikin hijab tana ta kuka kamar ranta zai fita. Da sauri Umma ta ƙarasa tare da zama gefenta. Kamo kafaɗun Husna ta ta zaunar da ita sosai. Jin hannun Umma a jikinta ya sa Husna ta shiga jin kunya tana nuƙu-nuƙu. Murmushi Umma ta saki tana son kunyar Husna ita dai. A natse ta goge mata hawayen da hannunta ta shiga lallashinta da kalamai masu daɗi. Tana haba Husna, kamar ba gida kika zo ba. Nan ma gida ne Husna, ni ma mamanki ce, ki daina kuka. Nan gidanki ne, gidan mijinki, ki saki jiki. Duk abin da kike so zan miki, sannan Farhan ma zai miki. Abin da nake so da ke Husna, ki kwantar da hankalinki. Na san yarinya ce ke. Farhan zai sa ki a school, zai ɗauko mai miki lesson, ana koya miki komai na ilimin addini da na zamani, kwalliya da girki tare da sauran abubuwan da ya dace a ce mace ta yi insha Allah. Husna, zan koya miki, saboda haka ki daina kunyata. Tsakaninmu babu kunya. Sannan na san ba kya son Farhan, shi ma kuma bai son ki. Bari a ce kun shaƙu. Ki daure ki dasa masa son ki, ki zama wise, kin ji Husna? Na san halin ɗana ba shi da sauƙi. Sai kin jajirce, ni kuma insha Allahu zan ɗora ki a hanya. Husna tuni ta daina kukan, tana sauraron Umma har ta gama. Sannan Husna ta ce na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin, Umma ta amsa tana murmushi. Daga bisani ta ce to tashi mu je yanzu na fara koya miki yadda ake amfani da komai na gidan. Na harkar electronic da dai sauransu. Sannan mu je har fat ɗinki ke da mijinki ki ga komai, na koya miki komai na amfani. Husna murnarta ta kasa ɓoyuwa ta ce Umma, wai har injin buga kuɗi ne da ku? Dariya Umma ta ce a'a, babu ko ɗaya. Kin ga business muke yi sosai, na gaji kuɗi a wajen iyayena. Haka na dage na tara Farhan kuɗi. Har yanzu juya masa nake yi, sun bunƙasa. Komai da kike gani na Farhan ne. Dukiya, kadarori tare da sauran duk abin da na mallaka na Farhan ne halak malak. Haka ɓangaren ubansa ma masu arziki ne na gaske. Shi ma kuma juya Farhan yake yi. Amma tun da aka haifi Farhan ya mallaka masa komai. Abin da yake damun mu daga ni har uban Farhan shine rashin son aikin Farhan. Baya son wahala ko kaɗan. Na gama ƙera masa building da ma'aikata amma na yi na yi ya ƙi zuwa.
Tun da ya gama digiri nake fama da shi yaƙi. Haka ubansa ma ya gaji. Kin ganni kullum bana hutawa, ina ofis da aikace-aikace. Idan na dawo ma aikina daga wayoyi, danna kwamfuta, bana hutawa. Shi kuma kullum sai dai ya ce a yi masa addu'a ya kusa shiryuwa. Murmushi Husna ta tare da cewa, ai wallahi ke ce kika ƙyale shi Umma. Ki yi masa dukan tsiya mana. Ai ba kallonsa za ki yi ba, ai ɗanki ne. Komai girmansa Allah ki masa bulala, ki zane shi tas. Dariya Umma ce ta ce, gaskiya na samu surka mai sa ni nishaɗi. Suna hira Husna tana ta bata dariya. Ita kuma Umma tana ta koya Husna yadda ake amfani da komai na gidan. Saboda gidan na daban ne, ba irin na mutane ba ne, komai na musamman ne. Ƙofofin gidan ma da remote suke amfani, ko wasu kuma da wani abun dannawa ake buɗe su. Haka kicin duk sai da Umma ta koya wa Husna komai sannan ta kai ta fat ɗin Farhan. A nan Husna ta ruɗe da ganin haɗuwa. Nan ma ba abin da bata koya ba. Husna har na nan ma ba abin da bata koya wa Husna ba har na kicin. Ɗakin Farhan kuwa da suka shiga, Husna sai da ta yi suman tsaye saboda gadon nasa da komai abin al'ajabi ne. Kamar ɗakin mace ya sha gyara, komai a jere, ga kayan turarurruka da lotion da dai sauransu a kan miro. Haka toilet ɗinsa kayan wanka da liquid soap a jere, ga su nan na manyan yara masu ji da naira. Kayan sawarsa da Umma ta nuna mata a cikin safe abin ya wuce hankali. Ɓangaren shadda kala-kala duk sababbi, ga kuma wanda ya taɓa sawa, ga su nan jibge. Haka ɓangaren yadi ma, haka na ƙananan kaya. Ko'ina ƙamshi yake yi a ɗakinsa da toilet. Haka Umma ta nuna mata komai, ƙarshe ɗakin takalma da agogon Farhan ta kai ta. Takalma na alfarma, wani ɓangaren farare ne gaba ɗayansu sun fi kala 20, wani baƙi. Ga su nan dai kala-kala. Husna ta ce, Umma kamar kanti. Umma dole ya ƙi fita aiki wallahi, ke ce kika kashe masa kuɗi. Ɗakin motsa jikinsa Umma ta kai Husna, kayan exercise ne kala-kala. Ga su nan, sai wuraren hutawa iri-iri duk a ɓangaren. Ɗakin Husna kuwa lefenta ne kawai da Umma ta haɗa mata akwati 10 cif. Kaya na gaske, babu abin da babu na ɗaukan wanka. Daga na Bature har na Hausawa. Husna da yake tsoron Umma take ji, tana jin kunyarta, ga ta surukarta, sai gashi ta nutsu. Duk abin da ta koya mata ta iya daram a ƙwaƙwalwarta. Ba ta mantawa. Sai yamma Umma ta gama nuna wa Husna gidan gaba ɗaya har ɓangaren ma'aikata, sannan ta gabatar da 'yan aiki ɗaya bayan ɗaya a wajen Husna. Tunda yanzu Farhan ya yi aure zan canja maza da suke masa aiki, mata zan maida fat ɗinsa. Babu wani namiji da zai shiga fat ɗinku Husna, saboda tsaro ki yi shigar da kike so, daga ke sai mijinki. Ɗaga kai kawai Husna ta yi. Girki kawai da gyaran bedroom ɗinki da na Farhan zaki, kar ki bari 'yar aiki ta shigar miki ɗaki. Dan ɗakin mijinki ne, kin ji? Husna ta ce, to Umma, duk wacce na gani sai na yi bal da ita Allah. A'a Husna, cewa zaki kar ta sake shiga ɓangaren. Umma ta furta tana dariya. Yanzu ba za ki yi girki ba, ni zan dinga aiko miki da shi ɓangaren ku. Wata rana kuma idan kin zo wajena sai mu yi tare kina koya ko? Husna ta ce, i ni ban iya girki ba, sai kin koya min. Tunda na ga nan gidan akwai sa'a, komai ana koya min sai na ji na iya. Ashe ina da sa'a ta nima. Sai da suka yi sallar la'asar sannan Umma ta ce, maza je ki yi wanka, Farhan yanzu ya kusa dawowa. Na rasa me ya fita yi yau. Baya fita amma yau ko breakfast bai yi ba ya fice. Abin da ma bata sani ba, Farhan yana tashi da safe ya ce, yanzu Umma za ta kawo min yarinyar nan mai shegen surutu ta sa min ciwon kai. Kai gwara na dinga barin gidan da wuri. Shi ne dalilin da ya sa Farhan ya bar gidan ya koma guest house ɗinsa ya sha baccinsa. Sai yamma ya yi wa Umma text, gashi nan zai dawo, yunwa yake ji. Yanda Umma ta ce haka Husna ta yi wankanta ta yi, ta lamɓace jikinta da body lotion mai ƙamshi. Tana sanye da hijab Umma ta shigo. Ɗauke da atamfa super mai shegen black mai shegen kyau, baƙa ce da zanen sea blue. Riga da siket ne sun sha ɗinki na gaske. Umma ta miƙa mata har da su fan da bra tare da skin tight three-quarter, dukkansu sea blue ne kalar kayan. Husna ta ji kunya a ganin har da bra Umma ta kawo mata. Ajiye mata Umma ce ta ce, ki saka yanzu zan dawo.
Husna jin Umma ta ce za ta dawo, da sauri ta saka bra ɗin tare da fan ɗin da kuma wandon da aka kawo mata. Komai kamar an gwada ta cif cif. Ta yi masifar kyau. Bata yi kwalliya ba ta zauna, sai ga Umma ta shigo tana jinjina kyau irin na Husna da kyan sura. Gaskiya ɗanta ya yi dace. Allah ya saka masa da wacce ta fi Salma. Allah kenan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.